Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar da kuka sani da cewa, masu kallon mu, shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowane rana. Yau take kuma Talata, wanda ya zamanto wato 2 ga watan Agustan shekara ta 2022, wanda kuma ya yi daidai da 4 ga watan Almuharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Masu kallonmu, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Bari mu fara da jaridar wato a Vanguard, a inda ta wallafa wannan labari da ke cewa har yanzu ba mu daina bayar da wato kuɗin tallafin man fetur ba, a cewar gwamnatin tarayya. Ana ci gaba da wato samun a ƙaruwar kuɗin lita na man fetur a gidajen mai, ko kuma na ce a yankunan Najeriya wato daban-daban, a inda kuma ita gwamnatin tarayya ta fito da cewa har yanzu bata daina biyan kuɗin tallafin man fetur ba. Idan kuka duba shafi na 9 a cikin jaridar Vanguard, za ku ga cikakken wannan rahoto. Labari na gaba na cewa wato dangane da rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP. A ɓangaren gwamna Wike na jihar Rivers sun bayyana bukatunsu a inda dattawan wato a jam'iyyar ke shirin zama. Idan kuka duba shafi na 5 kuma, wannan shine babban labarin da ita jaridar wato Vanguard ta wallafa a wannan rana dangane da wannan rikici na cikin gida na jam'iyyar PDP sakamakon wato rashin ɗaukar gwamna Wike a matsayin mataimakin wato Atiku Abubakar a zaɓen 2023 mai zuwa. A labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar Vanguard na cewa 'yan bindiga sun datse babban hanyar Enugu zuwa Port Harcourt, sun ƙona motar soji tare da yin wato garkuwa da fasinjoji da dama. Idan kuka duba shafi na 6, za ku ga ƙarin bayani dangane da wannan wato labari na matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da addaban 'yan Najeriya. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Vanguard na cewa wato a kan batun dacewa ne na shugabanci, a inda wato abokin takarar Peter Obi, wato mataimakinsa kenan a zaɓen da za a yi na 2023, wato Datti Ahmad, ya wato mayar wa shi wato a Ifeanyi Okowa martani kan kalamar da ya yi a kan Peter Obi. Idan ba ku manta ba, shi wato a gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa shine mataimakin Atiku Abubakar a zaɓen da za a yi a na 2023, inda ya yi bayani akan cewa Peter Obi bai cancanci ko kuma ba shi da ƙwarewar da zai iya mulkin Najeriya. Shi kuma wato Datti Ahmad shine mataimakin wato a shi a Peter Obi, inda ya mayar da martani. Idan kuka duba shafi na 8 na jaridar Vanguard, za ku ga cikakken martanin da shi wato a Datti Ahmad ya baiwa shi wato a Ifeanyi Okowa. Masu kallon mu, mun ɗauki jaridar The Nation. Jaridar The Nation ta wallafa wannan labari da ke cewa dangane da wato batun yin rijistan katin zaɓe ne, inda aka samu wato shiyar arewa maso yamma da kuma wato a kudu maso yamma suka kasance kan gaba a yawan waɗanda suka yi rijista domin su kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023 mai zuwa. Wannan shine babban labarin da ita jaridar The Nation ta wallafa a yau, kuma za ku same shi ne a cikin shafi na 4 a cikin wannan jarida na The Nation, kuma za ku ga adadin al'ummar da suka yi wato rijista kawo izuwa a wato ranar da aka rufe yin wannan rijista na katin zaɓe. Labari na gaba na cewa mazauna Kaduna sun tsere yayin da 'yan bindiga suka sace mutum 50. Idan kuka duba shafi na 5, za ku ga wani yanki ne na Kaduna wannan wato a abu ya faru. Sai labari na gaba da za mu ɗauka cikin jaridar wato The Nation na cewa ana samun rikici yayin da Amaechi da kuma Akpabio da kuma Sylva ke fafutukar neman jan ragamar hukumar nan na NDDC, wato hukumar da ke samar da ci gaban al'ummar yankin Niger Delta. Idan kuka duba shafi na 28, za ku ga wannan batu. Waɗannan dai su ne wato kusan manyan-manyan wato 'yan siyasa a wannan yanki, kuma idan ba ku manta ba, ana samun turka-turka dangane da waɗanda suke son su ƙarfi iko na ita wannan hukuma Na NDDC. A labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar wato The Nation na cewa a kar ku yadda ku dawo gida har sai an saki Nnamdi Kanu. Wannan saƙo ne daga wato ƙungiyar, wato haramtaccen ƙungiyar nan na IPOB ga wato 'yan siyasan kudu maso gabashin ƙasa. Kuma za ku ga wannan labari ne a cikin shafi na 28 na jaridar wato a The Nation. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kuma za mu kai ga ita jaridar a Daily Trust. Jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari a yau da ke cewa a dangane da kuɗin sufurin, wato a kuɗin, jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari da ke cewa kuɗin sufurin a jirgin sama ya sake karuwa ba, inda ake biyan kuɗi da ya kai ₦135,000 daga Abuja zuwa Kano. 135,000 a yanzu ake biya kuɗin a jirgin sama daga Abuja zuwa Kano. Za ku ga wannan labari ne a shafi na 19 na ita jaridar wato a Daily Trust na yau da ta wallafa. Sai labari na gaba a cikin jaridar wato a Daily Trust na cewa fadar shugaban ƙasa ta tsoma baki ko kuma ta shigo cikin rikicin da ke wato a faruwa tsakanin wato babban bankin Najeriya CBN kenan da kuma kamfanin mai na NNPC dangane da batun saka ko kuma rashin saka kuɗaɗe a cikin asusu. Wannan ita ce babban labarin da ita jaridar Daily Trust ta wallafa a wannan rana, kuma za ku sami cikakken bayani ne a shafi na 5 na jaridar Daily Trust. Sai labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust na cewa a ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU kenan, wato ta ƙara wa'adin yajin aikin da take yi da wata guda. Za ku ga wannan labari a shafi na 7 na jaridar wato a Daily Trust. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust na cewa wato ministar sadarwa Pantami ya yi watsi da sabon haraji da aka kawo na yin kiran waya da kuma sayan data. Idan kuka duba shafi na 19 za ku samu cikakken wannan labari a cikin jaridar Daily Trust. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen ɗaukar labarai na ita jaridar Daily Trust. To amma ba wai ƙarshen gabatar da shirin ba, domin mun ɗauki jaridar The Punch a inda ta wallafa wannan labari da ke cewa rundunar 'yan sanda ta ƙara wato tsare-tsare tare da a inda ita kuma wato rundunar NSCDC ta yi gargaɗi a inda 'yan ta'adda suka wato kutsa zuwa kudancin ƙasa kuma ke shirin kai hare-hare mabambanta a wannan wato shiyar. A wannan shine babban labari da ita jaridar Punch ta The Punch ta wallafa a wannan rana, kuma za ku same shi ne a shafi na 2 da kuma shafi na 14 na jaridar. Labari na gaba na cewa ba mu ƙara kuɗin litan man fetur ba, 'yan kasuwa ne suka yi hakan, a cewar gwamnatin tarayya. Kamar yadda na ambato muku a can ba, idan kuka tafi a musamman ko da a birnin tarayya Abuja ko kuma ma a yankin wato a arewa maso tsakiya, za ku ga kuɗin litan man fetur daban ne akan wadda inda wato a al'ummar a arewa maso gabashin ƙasa ke sayan litan mai, da kuma al'ummar arewa maso yammacin ƙasa, da kuma al'umman kudu maso wato kudancin ƙasa, ko kuma kudu maso yammaci, ko kuma kudu maso gabashin ƙasa. Ana samun bambanci a farashin litan man fetur, inda litan a yanzu ba a iya samun shi ma akan farashin gwamnati na 165, inda gwamnati ta fito take bayani akan cewa 'yan kasuwa ne fa suka ƙara wato farashin litan man fetur. Idan kuka duba shafi na 22 za ku ga cikakken bayani da ita gwamnatin tarayya ta yi dangane da wannan batu. Sai labari da za mu ɗauka na gaba a cikin jaridar wato Vanguard na cewa bayan shafe kwana 168 tana yajin aiki, ƙungiyar malaman jami'o'i Najeriya wato ASUU ta ƙara wa'adin yajin aikinta da mako 4. Za ku ga wannan labari a shafi na 17. A jiya ne dai ita wato ƙungiyar ASUU ta yi bayani akan cewa ta ƙara tsawaita wato wa'adin wato yajin aiki da take yi domin baiwa gwamnatin tarayya damar wato a cika dukkanin sharuɗa da kuma wato a yarjejeniya da ta ɗauka ko kuma ta sa hannu a tun shekarun baya, wanda kuma har yanzu kawo yanzu ɗalibai yana ci gaba da zama a gida ba tare da Wato samun ilimi ba, ba tare da yin wasu aiki da zai taimaki rayuwarsu ba, wanda masu shari'a kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da kiran gwamnatin tarayya ta yi duk iyakan abin da za ta iya yi domin ganin cewa ɗaliban nan sun koma ajijuwa domin ci gaba da karfan wato darasi a wajen malamai. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar wato a The Punch na cewa a shugaba Buhari ba zai iya magance matsalar tsaro ba, a cewar shugabar wato jam'iyyar NNPP reshen jihar Katsina. Za ku samu wannan labari ne a shafi na 8 a cikin jaridar The Punch. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar muku da shirin na jaridunmu a yau na wannan rana na Talata kenan. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shirye da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.